Sama ba biɗa bane, microphone ba biɗa bane, mota ba biɗa bane, malum malum babbar riga ba biɗa bane ba. Kaga wannan jahilci ne. Duk wanda ya faɗi wannan ya bada adireshin sa cewa shi jahili ne, bai ma sa abin da yake ba. Ko jahili ko mai san rai, ko yana so ya ɓadda sawu ya shiga cikin abin nan ya fice, ya tayar da kura ya wuce ba tare da an gane ba. Jahilai su kabara suna tsammanin abin kirki yayi, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ba san bashar me suka yi. Dai idan kana so ka gane biɗa, hakikanin ta'arifin biɗa, sai ka koma littafin Abu Ishaq Ash-Shatibi, littafin Al-I'tisam. Ba taɓa wallafa littafi akan bayanin biɗa ba irin sa. Suka ce da mai shi ya kammala shi da an ƙare, amma sai Allah ya karɓi rayuwarsa ba tare da ya kammala littafin ba. Amma abin da ya rubuta din a yanzu ɗin, jaudar littafin, tunda yana cikin malamai mutakaddimun can sama sama, can sama da yawa, ba wai a kusa bane ba. Yau ya bar duniya da kusan shekaru 900 ko na makamancin haka, kaga ai ya daɗe abin nan. To saboda haka Abu Ishaq Ash-Shatibi babban malami ne a mazhabar Malikiya, yayi ta'arifin biɗa. Daga jin ta'arifin kasan cewa maganar ka shigar da jirgi ko wani mota ko wani abin nan duk bata taso ba. Dan cewa tariqatun fid dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Wata hanya ce a cikin addini, kaga banda hanya a cikin rayuwa. Hadisin Muslim ya nuna mana lokacin da sahabbai suke yin killi na dabino, sai annabi ya hana su, yace ina ganin baya da amfani, sai suka daina, sai dabinon su kuma ya lalace ba su samu amfani ba. Sai manzo Allah ya ce ya bana ba a samu dabino da yawa, suka ce muna yin killi ka hana mu, ka ce baya da amfani. Ce yo aini na faɗa ne a tunani na, ba magana ce ta addini ba. Antum alam minni bi shu'uni dunyakum, kun fi da sanin duniyar ku, ku je ku yi ta kilili ɗin ku. Suka je suka ci gaba da kuma suka ci gaba da samun dabino sama da da. Amma in mutum zai zikiri, zai salati, zai duk abin da zai ce yana neman lada, to sai ya zo wajen annabi kenan. Ba wata biɗa kyakkyawa, ko da kaga wani ya ce biɗa kyakkyawa, to ka ƙirga wannan ta zaka fassara ta ɗaya daga cikin fassarori guda biyu. Ko dai ka ɗauka yayi kuskure tunda shi ba ma'asumi bane ba, ko kuma ka ɗauka cewa duk abin da za a ce masa biɗa kyakkyawa to hazihi bid'atun fid dunya. Amma dukkan abin da ba biɗa a cikin duniya ba to ta zama biɗa mummuna kenan. Wato bid'ar rayuwa ta zama mai kyakkyawar biɗa, tunda wannan ba a hana ka ba. Wannan nassi na Alqur'ani da ya hana ku shiga mota ko ya hana ku sa riga, ko matuƙar abin da ake so ya zanto halal ne, kuma tufafin na cikin nau'in kayan da aka halatta muku, baya cikin nau'in kayan da aka haramta muku. Ina fata mun fahimta. Daga nan sai asali na takwas. Min usuli ahli sunnati wal jama'a al-iltizamu bis sunnati wal jama'a wa nabz al furqati wa shuzuz. Dole ne ahli sunna wal jama'a su lizinci al'ummar musulmai, kada su ware kansu daga cikin al'ummar musulmai. An gane ku? Sannan su lizinci duk abin da zai haɗa su, kar su jawo wa kansu abin da zai raba su. Haɗuwa akan Qur'ani da hadisi alamar shari'a da bin sunna kenan. Rabuwa da saɓani alamar biɗa da kuma kaucewa ta farkin shari'a kenan. Wai me yasa ma ake kiran ahlus sunna wal jama'a? Dan nabi irin na annabi. Sannan kuma sai aka ce wal jama'a, suka ce lafazin al jama'a ɗin nan ana fassara shi da ɗaya daga cikin ma'anoni guda biyu wanda ba sa cin karo da juna. Ma'anar farko ta al jama'a su ne mutanen da suke tare da sunna. An gane ko? Mutanen da suke tare da sunna, wato kenan suna tare da wanda yake tare da sunna, ba sa rabuwa da wanda yake tare da sunna. To kuma taruwa da sunna, idan aka ce wane yana tare da sunnar annabi, wane yana tare da sunnar annabi, su wane suna tare da sunnar annabi, shin ana nufin yana tare da ita ne 100% ta yadda babu kuskure, babu mantuwa, babu laifi, ko ana nufin yana tare da ita ne a mafi rinjayen halinsa? Ko faɗa mu ji. Mafi rinjayen hali. Saboda me? Saboda shi ba masumi bane ba. Ja'far ba zai zama masumi ba, Sheikh Muhammad Abbaji ba zai zama masumi ba, Imam Ali Gabce ba zai zama masumi ba, Malam Madu Mustafa da sauran dukkan wani mai da'awa a nan Najeriya ko a waje, irin manyan malamai da suka rasu, irin su Sheikh Bin Baz, Allah ya kansa da gafara, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen da sauran manyan malamai jigajigan sunna, duk babu masumi a cikin su. Amma kowanne ana mu'amalantarsa ne saboda mai mafi rinjayen halinsa shine alkhairi. To kana tare da shi ba za ka rabu da shi ba, in ka rabu da shi kai biɗa. Wannan ta sa sahabbai suka kasance tare da ƴan uwansu sahabbai, duk da cewa akwai mai kuskure a ciki. Abubakar zai saba Umar, Umar ya saba Abubakar, amma baya nuna kuma ya rabu da shi kenan. Usman zai saba Ali, Ali ya saba Usman, amma kuma baya nuna ya rabu da shi kenan.
Saboda ka'idar sunna din ita ce a haɗu ba a rarrabu ba. Duk inda aka rarrabu to biɗa ce take raba mutane, amma sunna haɗa kan mutane take, ba ta wargaza su. In kaga mutane suna sunna sun rabu, to ba su fahimci sunnar ba, sun ɗauki wani abu suna tsammanin sunna ne kuma bai zama sunna ba, saboda wani dalili cikin dalilai. Bari in karanto muku wata magana a nan cikin littafin Sharhul Aqidah Tahawiyya na Ibn Abil Izz Al-Hanafi a cikin shafi na 382. Abin da ya faɗa ya ce wa nattabi'u sunnata, shi mai asalin littafin al-Imam Tahawi, wa nattabi'u sunnata wal jama'a, muna bin sunna, muna bin taron al'ummar musulmai, mu haɗu mu da su akan kitabu da sunna. Wa najtanibu shuzuz, amma mukan kaucewa shuzuz. Shuzuz shine mu fandare mu kadaita da wani ra'ayi da muka saba a sauran ƴan uwan musulmai. Wal khilaf, mukan kaucewa saɓani iyayenmu. Wal furqa, mukan kaucewa rarrabuwa iyayenmu. Al-Imam Tahawi yana magana ne akan sharhin aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Shi kuma Ibn Abil Izz Al-Hanafi da ya zo sharhi sai ya ce as-sunnatu tariqatur rasul sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce sunna ana nufin hanyar da annabi ya rayu akai ta aqida da magana da aiki. Wal jama'a, idan an ce jama'a kuma ana nufin jama'atul muslimin, jama'ar musulmai, wa hum as-sahabatu wat-tabi'una lahum bi ihsan ila yawmiddin. Sune sahabbai da waɗanda suka bi tafarkin su tare da kyautatawa har zuwa tashin kiyama. Fattiba'uhum hadiyun, bin su shiriya ne, wa khilafuhum dalalun, saba musu bata ne. Sannan sai ci gaba da kawo nassoshi na Alqur'ani da hadisi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili wa la takunu kal ladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Duk ayoyi ya kawo bayan wannan sai kuma ci gaba da kawo hadisai. Wa sabata fi sunani الحديث الذي صححه الترمذي عن العرباض بن سارية وأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة ذرفت منها العيون har zuwa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Bayan ya gama wannan sai kawo maganar sahabi. Wa ma ahsana qawla Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce wace magana tafi kyau banda littafin Allah da sunnar Annabi, wace magana tafi kyau irin maganar Abdullah dan Mas'ud lokacin da ya ce man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mata. A cikin ku duk wanda zai koyi to yayi koyi da wanda ya riga ya mutu. Fa innal hayya la tu'minu alaihi alfitna, raye ba a amince masa fitina. Ya iya zama shirye da safe kafin yamma ya bata, ya iya zama shirye da yamma kafin safiya ya bata. Yace duk wanda zai koyi, duk wanda zai riko, yayi riko da wanda ya riga ya mutu, ana nufin ya bi tafarkin wanda ya riga ya mutu kan shari'a. Fa innal hayya la tu'minu alaihi alfitna. To yana son ya nuna mana wane ne wanda ya riga ya mutu da muke so yake so a yi koyi da shiryarsa. Yace ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban manzon Allah. Kanu afdal hadhihi al-ummati, sun kasance su ne mafifitan wannan al'umma. Abarraha quluban, sun fi kowa zuciya mai biyayya. Wa a'maqaha ilman, sun fi kowa zurfin ilimi. Wa aqallaha takallufan, sun fi kowa ƙarancin kakale a cikin addini. Qaumun ikhtarahum Allah ta'ala li suhbati nabiyhi wa iqamati dinihi, mutane ne da Allah ya zaɓe su dan abokantaka da annabinsa da kuma aiki da addininsa a ban kasa. Fa'rifu lahum fadlahum, ku san falalarsu da fifikonsu. Wattabi'uhum fi atharihim, ku bi su a cikin sawayensu. Wa tamassaku bima istata'tum min akhlaqihim wa dinihim, ku yi riko da duk abin da kuka sami ikon yin riko da shi na ɗabi'unsu da addininsu. Fa innahum kanu alal hudal mustaqim, lalle sun kasance akan shari'a mai kakkiya. Shi yasa nace tafarki madaidaici. Fa innahum kanu alal hudal mustaqim. To kaga ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai. Dan haka ya uwa, idan an ce jama'a, jama'a ana nufin abin da ya dace da koyarwar annabi da sahabbansa, ko da mutum ɗaya ne akai, to shine jama'a. Idan an ce bata, shine abin da ya saba koyarwar annabi da ta sahabbansa, ko da dukkan duniya tana kai. Ba wai ana ganin waye fi yawa ba. Kada in rudu da cewa in na zo nan gashi kun cika masallaci har waje, wannan ya nuna cewa ina kan daidai. Kar ka rudu dan kaga mutane a wurinka ka ɗauka suna kan daidai. A'a, abin da zaka rudu da shi, me kake kafa hujja da shi, sannan wane ne magabacinka, sannan menene ne sancinka ko kusancinka da yan uwanka musulmi da kake da'awar kana da aqida irin tasu. Wannan shine abin da zai tantance kana kan gaskiya ko kuma baka kan gaskiya. To wannan abin da Ibn Abil Izz Al-Hanafi kenan ya faɗa Kaga kenan haɗuwar al'ummar musulmi ya zama dole, shine abin da ake fifitawa sama da kowane irin abu da ɗan adam zai makale a kansa ya ja ya saba da yan uwansa musulmi, ya zama sanadiyar rabuwar kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da al'ummar take da kishirwar ta haɗu saboda kalubalen da yake fuskantar ta daga wajen abokan gaba. Sannan min usuli Ahlus sunna wal jama'a, asali na tara kenan daga cikin asalai na Ahlus sunna wal jama'a, annahum la yukaffiruna ahadan bi dhanbin, ba sa kafarta wani dan yayi zunubi. Min ahli qibla, cikin mutanen da suke musulmai, malam yastahillahu, matakar mutum bai halatta shi ba. Yin zunubi baya kafarta mutum sai in mutum ya halatta wannan zunubin. Ya halatta shi yana mai sanin zunubi ne ya halatta. In ya halatta shi bisa ga jahilci, bai san cewa ba halal ba ne ba, bai zama kafiri ba. Kun gane ko? Wala yaquluna la yadurru ma al-imani dhanbun liman amilahu. Ahlus sunna ba sa cewa matakar kana da imanin zunubi baya cutar da kai, ka je kai ta zunubi komai yawansa. Sun tabbatar Ahlus sunna zunubi na iya kawo maka cikas wajen cikar imani, ko ya rage shi bai cika ba, ko ya rushe shi gaba ɗaya, ya danganci girman zunubin ko kankantarsa. Wannan akida ce ta Ahlus sunna, ba sa kafarta mutum dan yayi zunubi. To a nan gurin ma akwai magana wanda Ibn al-Abil Izzi ya kawo a cikin Sharh al-Aqidah Tahawiyya a shafi na 316 game da tabbatar da wannan asali daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a. Shi al-Imam Tahawi abin da ya ce, wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblati bi dhanbin ma lam yastahillahu, ba ma kafirta wani daga cikin musulmai da wani zunubi matakar ba halatta shi yayi ba. Wala naqulu la yadurru ma al-imani dhanbun liman amilahu, ya ce ba ma faɗin haka. Shi al-Imam Tahawi kenan. Sannan shi kuma ya ci gaba da yin sharhi akan wannan magana tashi tare da kawo hadisai da ayoyi da hadisai har wajen shafi 5, 6 ko 7 ko 8 akan wannan mas'ala, wanda ba zai yi in karanta muku shi gaba ɗaya ba. Dan haka a nan gurin da wanda ya sha giya, da wanda ya caca, da wanda ya sata, duk yana mai kudurewa cewa a cikin zuciyarsa giyan nan haramun ce amma ya sha, cacan nan haramun ce amma ya yi, sata haramun ce amma ya yi, wannan sunan shi musulmi mai zunubi ba kafiri ba. Amma daga lokacin da ce giya halal ce, caca halal ce, aka ce ga aya ga hadisi, bai ce ba ruwana kawai halal ce, to daga lokacin ya zama kafiri. Haka idan mutum ya yi hukunci da dokar da ba ta Allah ba, ya san wannan doka ba ta Allah ba ce ba, ya yi aiki da ita, kuma yana kudurci a cikin zuciyarsa dokar Allah ta fi wannan abin nan da ya sunan su zunubi ba kafirci ba. Idan ya ce wannan dokar da ba ta Allah ba daidai take da ta Allah, ya zama kafiri. Idan ya ce wannan dokar da ba ta Allah ba ta fi ta Allah, ya zama kafiri. Idan ya ce wannan dokar da ba ta Allah ba ya halatta, yadda ka san shan ruwa halal ne ita ma halal ne, to ya zama kafiri kenan. Wannan ka'idar da malamai suke barwa. Amma ya ce bai halatta ba ya aiki da ita, amma ya yi aiki da ita saboda son zuciya, daidai yake da mai shan giya da ya ce bai halatta a sha giya ba amma ya sha saboda son zuciya. Dokar Allah ce bata, dokar wannan ba ta Allah bace, bata halatta ba, bata halatta ba kai aiki da ita, shi to ba dai ta halatta ba. To wannan musulmi ne mai zunubi amma ba kafiri ba. To saboda haka wannan usul ne cikin usul Ahlus sunna wal jama'a. Asali na 10 daga cikin usul Ahlus sunna wal jama'a, anna al-ilma muqaddamun ala al-qawli wal amal. Kafin mutum yayi aiki, kafin mutum ya fara surutu da magana, so ake ya karantu. Karatu ya riga magana, karatu ya riga aiki. Daga lokacin da ka saba haka, magana ta riga karatu, aiki ya riga karatu, to ka saba Ahlus sunna wal jama'a. Da haka Imam al-Bukhari ya babi a cikin littafinsa ya ce babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Babin da yake cewa a ilmantu, a karantu kafin a zo a yi maganar baka, kafin a zo a yi aikin gabbai. Kuma ya kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minin wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Waɗannan usul ya ƴan uwa ba su kaɗai ba ne ba usul Ahlus sunna wal jama'a. Galibin su na ciro su ne a cikin wannan ƙaramin littafi na bayanin usul itiqadu Ahlus sunna wal jama'a na Imam Ahmad dan Hanbal. Na zaɓe shi saboda lakabi da duk Ahlus sunna suka bi shi tun daga zamanin sa zuwa yau cewa Imam Ahlus sunna wal jama'a ne. Sannan maganganun nashi gaba ɗaya ɗansa Abdullahi ya tattara su. Waɗansu kuma za ku same su a cikin littafin al-Imam al-Lalaka'i, sharhu itiqadi usul Ahlus sunna wal jama'a.
Waɗansu za ku same shi a cikin littafin Al-Ibana na Imam Ibn Battah. Waɗansu za ku same su a cikin littafin Ash-Shari'a na Imam Al-Ajurri. Waɗansu za ku same su a cikin littafin Al-Iman na Abu Ubaida. Waɗansu za ku same su a cikin littafin As-Sunna.